وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ɗalibai 17 kenan da suka yi nasarar sauke Alkur'ani mai girma daga makarantar Madrasatul Ta'alimul Dirasatul Islamiyya da ke 21 Support Engineers a Ribadu Cantonment a barikin NDA Kaduna. Taron bikin saukan karatun Alkur'ani mai girma ya haɗa da karatun daga ɗaliban da ke nuna yadda suka samu damar karanta littafi mai tsarki.
وهو السميع العليم.
Da yake jawabi wajen taron, babban mai masaukin baki kuma kwamandan rundunar 21 Support Engineers T.E. Chukun, wanda Laftanar Alex ya wakilta, ya yaba wa ɗaliban bisa sadaukarwarsu da jajircewa. Ya ƙara da ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da neman ƙarin ilimin addinin Musulunci, yana mai cewa wannan yayan nasu mafari ne a fafutuka na neman ilimi.
At this point in time, it is for you to go out and showcase what you learn, showcase the wisdom, the knowledge that they imparted to you. And once again, I want to thank the teacher. They have done very well. They have done marvelously well in training you.
Shi ma da yake jawabi akan koyarwar addinin Musulunci, bako mai jawabi Laftanar Kanar AS Yakubu ya ƙarfafa wa iyaye gwiwa da su baiwa ilimin boko da na addini mahimmanci ga 'ya'yansu, kuma ya ƙara da cewa samun ingantaccen ilimi yana da matuƙar mahimmanci wajen cin nasara a rayuwa.
Hanya ce wadda gaba ɗaya rayuwar gaba ɗaya akan neman ilimin ta, kuma shi kogi ne wadda ba a ainihin wato ƙare shi. Ba da za a ce ai yau mutum ya bugi ƙirji ya ce ni na san komai.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatu sun kuma gabatar da shawarwari masu taɓa zuciya ga masu halartar taron, musamman mata da matasa, kan mahimmancin bautawa Ubangiji tare da yi masa biyayya.
Allah zai jarraba mutane a kwanaki masu kyau da kuma tsanani domin ya keɓanta mai kyau da fajirai. Ko da yake Allah ya san dukan haka kafin ya jarrabe su. Wannan yana jawo hankulanmu. Kada mu yi tunanin akwai abin da za mu yi wanda Allah baya ganin mu.
Da suka kasance suna aikata munanan ayyuka sun yi zaton sun guje wa azabar mu sun da abin da suka hukuntata. Wannan yana nuna mana cewa bawa ya sani dukkan ayyukansa a rubuce yake.
Shugaban makarantar Alhaji Abdulaziz Sa'idu Afaka ya bayyana godiyarsa ga Allah tare da nuna farin cikinsa ga iyaye da baƙi da dukkan masu ba da gudunmawarsu domin ciyar da makarantar gaba.
Kuma ga iyaye, muna godiya gare ku jajircewanku wajen kunga yaran nan sun samu ilimi da ya kamata. Ga malamanmu kuma, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da gidan aljanna.
Muhimman abubuwa da aka gudanar a wajen saukan karatun sun hada da karatuttukan akan addini daga ɗalibai kan kyawawan ɗabi'u da koyarwa irin ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gidan su Maryam na ta da ba ta da lafiya, ya kamata ku zo mu je mu gaishe ta. Saboda Manzon Allah ya ce duk wanda ya je gaishe da mara lafiya, Allah zai sa shi a ƙarƙashin inuwan shi. Ya kamata ku zo mu je mu gaishe ta.
Ɗalibai 12 mata da maza biyar ne suka yi saukan, kuma an ba su lambar yabo, inda Maryam Garba ita ce ta zama zakara a ɓangaren karatun Alkur'ani, sai Abdulwahab Usman Sani ya zama gwarzo a ɓangaren hadisin Manzon Allah, yayin da Hajara Bala Bello ta samu kyauta a ɓangaren fiƙihu, yayin da su ma malamai aka karrama wasu daga cikinsu saboda irin gudunmawar da suke badawa wajen baiwa ɗaliban ilimi. Ƙarshen rahoton kenan, Hajara Abubakar Kefi.